Masu kallon mu, kamar da gani a halin yanzu, yanzu haka ana ƙoƙarin hito da gawar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari daga cikin jirgin da aka kawo shi daga ƙasar Ingila, daga London, ƙasar Ingila. Masu kallon mu, kamar da kuke gani har yanzu dai ana jiran hitowa da gawar a ainihin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ga shugaban ƙasa Bola Tinubu ya fito tare da mai girma gwamnan jihar Katsina, za su anshi wannan gawa. Shugaban ƙasa na Bola Ahmed Tinubu ya fito tare da mataimakinsa Kashim Shettima da gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda, za su tafi wajen jirgin nan domin an sai wannan gawa zuwa garin Daura domin yi mata jana'iza.
Muna gani da Prime Minister Muhammad Zain, shi wannan jirgi da ya kawo gawa mataimakin shugaban ƙasa domin fitowa da ita. Za ku ga ganin cikin mutane a wannan jirgi.
Ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu nan ya nufi gindin jirgin domin an sai wannan gawa.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya shiga, ya isa gindin jirgin domin ansar wannan gawa kamar yadda aka tsara.
Kallon mu, kamar yadda kuke gani, iyalan marigayi Muhammadu Buhari, yan uwa da dangi, mataimakin shugaban ƙasa, manyan 'yan kasuwa, Aliko Dangote, Ibrahim Bala Mangal, irin su Hadiza Bala Usman, irin su Alhaji Ahmed Ɗangiwa, irin su tsohon gwamnan jihar Zamfara da kuma gwamnan na Zamfara na yanzu, rundunar sojoji, 'yan sanda yanzu haka sun hallara a wannan wuri kewaye da wannan jirgi wanda za a ɗauko gawar mataimakin gawar tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari. Kamar yadda ɗazu muka labarta muku, wannan filin jirgi ya ɗauki jirage kamar motoci. Ko yanzu nan a gabana za ku iya ganin jirage sama da guda nan dai ga su nan ga kuma manya-manyan jami'an tsaro nan sun laya suna jiran mai girma shugaban ƙasa ya da wannan gawa domin kama hanya. Ga motoci nan sun zama ready domin kama hanya zuwa garin Daura, inda nan ne za a rufe tsohon shugaban ƙasa marigayi Janar Muhammadu Buhari.
Kamar yadda kuke gani, wancan jirgin wanda aka fi suna Niger ga shi nan inda suka
Yanzu haka daidai a wurin wannan jirgi ga iyalan Muhammadu Buhari nan suna saukowa daga ainihin wannan jirgi. Za ku gan su sanye da baƙaƙen kaya suna saukowa daga kan wannan jirgi.
Sanye da baƙaƙen kaya, wato alama ce ta jimami bisa ga rasuwar shi Janar
Haka ga iyalan marigayi Muhammadu inda matar mai girma
Kamar yadda kuke gani, ga iyalan marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ciki har da uwar gidansa Hajiya Aisha Buhari, suna fitowa domin tafiya Daura.
Buhari Allahu Akbar.
Yadda muke gani, ga uwar gidan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari nan suna tahowa a halin yanzu tare da uwar gidan shugaban ƙasa Remi Tinubu da uwar gidan gwamnan jihar Katsina Hajiya Zulaihat Dikko Umar Radda. Hajiya Aisha Buhari nan tana fitowa.
Allah ya gafarta mashi. Allah ya sa aljanna.
Allah shi ba da haƙuri, Allah shi ba da haƙuri, Allah gafarta mashi.
Allahu Akbar. Gashi nan ana fitowa da gawar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari daga cikin jirgi kamar yadda kuke gani. Allahu Akbar. Allahu Akbar. An sauko da gawar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ga ta nan mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ansa. Zaga za a fara yi mata faretin ban girma na ban kwana, daga nan za a wuce da shi garin Daura domin masa sutura a binne shi.
Allah ya ji Allah ya tsare, Allah ya ji kansa.
Sanata, ya haƙuri. Hadiza, ina wuni, haƙurin baba. Allah ya mai rahama.
Sun yau an rihe ta ma gawar.
Yawwa, na ɗaya wayarta ko da kai amfani da ita.
Kamar yadda kuke gani, ga gawar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari nan an kawo ta a daidai wannan wuri tare da shugaban ƙasa Bola Tinubu domin mata faretin bankwana.
Alhamdulillah, wanda ya gashi na shigar da gawar shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari cikin mota ambulance zuwa Daura domin yi masa sutura, a yi masa sallah, a binne shi. Da fatan muna addu'ar Allah ya jiƙan shi, ya gafarta mashi, da kuma sanya aljanna Firdaus ta zama makoma a gare shi. Idan ajalin mu ya zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani.